Kallon mu kai tsaye, kuna tare da Jamash Damba Kano. To gani ga Dogo Mai Takwasara, wato wani masoyinka ne daga birnin Kebbi, Isa Noma daga jihar Kebbi State, Shanga Local Government. Ya ce masoyinka ne, ya ce ga ₦2,000 a baka a hannunka saboda jiya ka burge shi, ka burge shi. Domin jiya sun taru sun ma kasa komai, suna tsaya ne saura su ga wannan wasa taka. Me zaka ce wa Isa?
Eh to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ba abin da zan ce ma Isa masoyina, na gode iya irin alkhairin da ya yi min. Na gode sosai, na gode sosai, kuma sako ya iso inda yake kawo, kuma Allah ya kawo shi, kuma ga amsa na bayar, ka saurara ka ji. Kuɗi sun shigo hannuna, na gode, Allah ya ban mu tare, Allah ya ƙara mu dukiya albarka, na gode ƙwarai.
Me za ga masoyanka masu yi maka fatan alheri da cewa kwana biyu ba su ganga kuma ga wasan da ka fafata jiya?
Eh to, ba abin da zan ce wa masoyana illa yadda suka taya mu da addu'a muna samun nasara. Ba abin da zan cewa sai dai in taya su da addu'a, irin abubuwan da suke muna, Allah ya tsare su da mahasada, kuma abin da suke nema Allah ya ba su. Mu ma Allah ya tsare mu da irin shirirrukan da ake bin mu akan sana'ar mu. Kuma ba abin da za mu ce musu sai dai kawai mu ce musu su ta taya mu da addu'a, saboda wani yana son ya baka abu baya da shi, sai dai ya taya ka da addu'a. To addu'a baya faɗuwa ƙasa banza, ko da mutum bai baka ba, ya ma addu'a ya gama da kai.
Ka yi dambar da yawa da al'umma da yawa, ya za a kwatanta dambar Ramadan na jiya da damban da kai da yawa, kusan shekaru da yawa ka ɗauka kana dambe? Ganin cewa yaron ya cika baki yana ta ganin cewa ga al'umma da yawa, mutane kuma da yawa hankalinsu ya koma kan wannan damban. Me za a gaya wa al'umma kan wannan wasan? Me bambancin wannan wasan da sauran wasannin da kai?
Kai, wannan wasa kawai da yin shi, amma ai jikina bai ɗau zafi da nake so ba a harkar damben, saboda ni na sa a jikina ma yaron na san bai kai ba. Kawai dai in lokaci ne yaro na yi, ana ganin kowa daidai ne da shi, ko ba haka ba ne? To Allah ma ya san abin da aka rayuwa ta. Ai ni harkar dambe ba na gudun yaro ya buge ni, ko ba haka ba ne? Amma ranar da duk Allah ya kawo lokaci ka shigo hannu, za ka bambanta da tsakuwa, saboda ba wai lalacewa ni ga harkar dambe ba, na da wani rauni wanda yake gashi ba na iya dukan yaro, ko ba haka ba ne? Sai dai in Allah ya tsallakar da kai, duk abin da na ɗauka raina Allah bai cika min ba, to ba zai cin mai ba fa, ko ba haka ba ne? Amma fa in ƙarya ta ƙare shi kuma fa, to zai bambanta aya da tsakuwarsa. Ni akan yaro kowaye ne ina yi da shi.
Ma Dogo, mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya taimaka, godiya muke.
To amin.
Yawa take wasa, kowane dan dambe sai an munkala masa kuɗinsa a hannunsa kafin a je wani wasa. Ali Kanin Bello kenan daga ɓangaren wanda tuna Ali Kanin Bello ya bayyana, wato za a danka masa kuɗinsa a hannunsa.
₦200,000 aka sa, ga kuɗi ₦90,000.
Wato ga kuɗi ₦90,000 a hannun Ali Kanin Bello gab da take wannan wasa shida Yahayan Tarasa. Yahayan Tarasa shi ma ya karɓi wannan kuɗi ₦90,000 sannan.
Muna ina coach ɗin, ina coach ɗin?
Yayan Tarasa wanda shi ma coach Shi ma coach ya gura ma da wata an bashi.
Ga kuɗi ₦1,000. Na kudu.
Ga coach in kudu shi ma nan na arewa kai, shi ma gashi an bashi.
Rafani.
Wanda su ma masu busa wannan wasa, wanda Femi ne zai wakilci wayannan masu busa, ga kuɗi na an basu. Da ƙarshe kuma makaɗa su ne wanda za a bashi wannan kuɗi.
Da yaransa Gambo baya nan, Gambo, Gambo baya nan ko baya nan, baya nan, to ba shi.
Dama wato na ce abin da al'umma suke so su fahimta, wato a dambe,
Da Allah ka motsa shagon ka.
Dambe ya ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko shine dan dambe da zaransa, sai makaɗin dambe, da sai filin dambe. Nasa kenan yake ɗaura hannunsa a gab da wannan wasa da za su fafata da shi da Ali Kanin Bello. Wato bisa al'ada wanda ita ce ɗaurin hannu da ake yi, a ɗaure hannu.
Sai a tsada kuma nan da mun wuce muku daga nan za mu tafi har naira miliyan 1, har naira miliyan 2.
Garkuwar Yahaya Tarasa.
Allah ka bari da ya ƙara ƙarfi ɗan gora kuma ko wulaƙanci wallahi na rantse da Allah.
Garkuwar Yahaya Tarasa.
Na ce ma akwai wulaƙanci, ka bari wallahi tallahi. Alasa ina na ka bari da ya yi kuɗi Allah ba da aka ce miliyan 300 ko 500 ta zo.
Wato dama amfani zuwa mai kallo ya ce akwai kulli a wannan zare. Wato mai horarwa ke na ɓangaren Gurama da ya fara kawo wannan korafi wanda ba mu san menene zai faru ba. Ali Kanin Bello ya ce a duba a gani ko akwai kulli. Wato dai a damban da ake gudu ana hana kulli ko kuma saka wani abin da zai cutar da dan wasa. Ya ce wannan ba zai yarda da wannan ba, akwai kulli. Ya ce dole a sauya masa wannan zare. Ya ce akwai kulli. Wato mai kallo, kai ne kaɗai zaka tantance da abin da kowanne yake faɗa. Roget yana cewa ka duba ka gani.
Ya ce a'a, shi dai wannan fa lalle akwai kulli a jikinta. Ga kulli ɗaya. Ba mu san yaya za a ƙare ba a kan wannan zare. Ya ce ba za a sa wannan zare ba. Wato gashi nan dai an sauya wannan zare. Wato wannan zare an ce akwai kulluka da yawa jikinsa. Wannan mai horarwa na Guramada shi ne ya kawo korafin cewa wannan zare akwai kulli. Yana nuna wa coach ya zo kenan, mai horarwa na Alƙanin Bello ya zo ya daga ya ce
Wai da kaji mutane suka ce mun taɓa da ba Dogo Mai Takwasara.
Ali da tsakiya da zai busa wannan fafa ta nan ba shine Femi dan badaka Ali Kanin Bello kenan. Ali Kanin Bello yana kalmar shahada. Ali Kanin Bello. An ɗauko kiɗan Mama na San Inna, wato ƙarfi gaba ƙarfi baya. Ali kenan akan kiɗan Mama na San Inna. Wato Ali daga wato sarkin samari kenan yake liƙawa Ali Kanin Bello kuma yake karanta masa. An ɗauko kiɗan Yahaya Tarasa, wato ƙarfi da ƙarfi ne ɗan Guramada. Wato gabanin wannan wasa na ce akwai makaɗa bayan ɗaura hannu ne 'yan dambe. An ɗauko kiɗan Ali Zuma ɗan Yabo.
Ya isa haka, ya isa Ramson.
Wato Yahaya Tarasa, Yahaya Tarasa yana nasa abin.
Wallahi.
Yahayan Tarasa.
Za mu je ga dambe.
Wato yana nasa shi ma Ali Kanin Bello.
To wa zai kusa? Eh?
Ali Kanin Bello.
A tambayi arewa canza bali a fashe kusa. To shi kenan. Ta Yahaya na Tarasa, hura uban nan kai.
Yahayan Tarasa na birnin Kebbi, garin Tarasa ɗan Guramada.
Ilaha illallah na kashe akari na Alasani birnin Kebbi na Profesa Kawunci daga hannunka Yahaya.
Wato Yahaya Tarasa.
Sungumi.
Sai Ali Kanin Bello na Gelenge Sungumi ba neman gaske ta ɓace na Bello.
La ilaha illallah, Ali ta fa ɓaci.
Wura uban nan kai da fa an sare, da an sare kai ne bangon ƙarshe, da an sare fa na rada da alhaɗan yamuri sai ya samu inda zai noma. Haɗin yamuri za mu ba garkocin da eka 10, mu ba wa bagon alkawoji eka 50, mu ba wa Dogo Mai Takwasara eka 100.
Wato ya cafe shi, ya kafa masa wani abu.
Alƙalin Bello sun gumi na Zamfara gelange wata na tsohon ai suna can bata ƙasa daga hannunka.
Wato Ali Kanin Bello kenan. Yey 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 yey, karka wuce.
Kai da asuba, dan asuba ya miƙe.
Kali da tsakiya tuni ya busa fafatawa. Ali Kanin Bello shine hannun hagun mai kallo mara hula a kansa.
Yahaya Tarasa.
Yahaya Tarasa shine hannun dama mai kallo da hula a kansa, dan Guramada. Wato wannan dambade na neman fasa ne wanda Ali Kanin Bello ya samu rashin nasara a hannunsa da aka fafata dambe a Katsina.
Ya shiga wani Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ali Kanin Bello.
A Kano gobe idan Allah ya kai mu, darakta.
Ali Kanin Bello.
Darakta.
Ali Kanin Bello.
Darakta sport.
Yahayan Tarasa ya tsaya ya nutsu.
Darakta Garba, darakta, la ilaha illallah, gashi nan a zaune dan arewa.
Yahayan Tarasa.
Ku ce la ilaha illallah.
Yahaya Tarasa da'ira ta 18, wanda Ali Kanin Bello yana da fuska guda biyu, ko ya farmake ka ko ya kama ka su mai sake ka, wanda shi ma Yahaya Tarasa ya iya sata na farmakin mutum.
Ga dan wannan Alƙalin Bello. Messi, Dogo Mai Takwasara, dogon Da shi da na Kajiji duni 100,000.
Ali Kanin Bello. Wanda Ali Kanin Bello shine bahago.
Gobe idan Allah ya kai mu, tuna na mada ƙarfe da shi kurana kuɗi ₦50,000.
Yahaya Tarasa, Ali Kanin Bello.
Dogon sarƙa kuɗi ₦50,000.
Yahaya Tarasa.
Bahagon Alkawoji.
Yahaya Tarasa, Ali Kanin Bello, kowanne na awo.
₦100,000. Wura uban nan kai.
Kowanne na awo.
La ilaha illallah, da rabo gwarawa wasu kura.
Kowanne na awo.
Dogo Mai Takwasa da rabo gwarawa.
Ali Kanin Bello na awon ƙarfinsa.
Wannan kai dogo ce da a bashi kuɗi gwara a nausa. Subhanallah.
Ali Kanin Bello.
To a yin za yi.
Kowanne.
Ya ce da Allah.
Damban tibi na farko Ali ya yi charko, Yahaya Tarasa ya yi charko charko, kowanne na ji tsoron farmaki, Wanda Ali Kanin Bello bai motsa ba, Yahaya Tarasa bai motsa ba.
Illallah. Da banzan dambe sai mutum ya shekara ba samar kwamba ba.
Ali Kanin Bello.
Ban banza sai mun shekara guda ba mu sama kwamba ba.
Ali Kanin Bello.
Yawa.
Yahaya Tarasa.
Miliyan 1 har miliyan 2 kai ya zan fara.
Yahaya Tarasa.
La ilaha illallah. Sani yaron Mamman, ka shirya ranar Talata ne fa. Eh.
Yahaya Tarasa, minti 2 da sakan 23.
Sarkin samari ya ce wallahi Ya ce wallahi ba ka sakewa, in ji sani yaron, in ji ya ce wallahi ku ya ce amma all timers ne yayi, ka san hede all timers ba ga ya da murmure ba.
Ali Kanin Bello akan karin Yahayan Tarasa da'ira ta 22.
Amma Sai da ka tare idan masana kewa.
Har yanzu ba a nausa ba. Wannan haɗu an haɗa a Katsina Dambe Warriors, inda Yahayan Tarasa ya naushi Ali Kanin Bello.
Ya hayya Tarasa ya nutsu. Yaya za a yi ne? Yaya za a yi? Ba kuɗi yake so ba, haukacce kawai ta tashi kai kake neman kuɗi.
Wato minti 3 daidai ba wanda ya nausa ko ƙwaya ɗaya.
Shi ba ba ruwansa da naushe, ya naushe ka naushe shi kawai, yana ƙara ba kuɗi naushe shi.
Da ziyada da su fafata a dan turmi na biyu, wanda Ali bai nausa ba, Yahaya Tarasa bai nausa ba a dan turmi na biyu.
Wancan ya faɗi, wancan
Yahaya Tarasa.
Galan wannan taka.
Yahaya Tarasa, Ali Kanin Bello, da'ira ta 18 akan karin.
Za a zuba buga da ka buga ni da na baka kuɗi wallahi da samu laya kana naushe shi na faɗuwa wallahi a gama dambe wallahi.
Ali Kanin Bello.
Eh.
Yahayan Tarasa, kowanne idan aka yi wannan tashi, Yahaya Tarasa, Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello, kowanne na jin fa yanzu ne daidai. Ali Kanin Bello, Ali Kanin Bello akan kari, Ali Kanin Bello akan kari. Ali, Ali, Ali ya masa rikiya, wanda komai zai iya faruwa. Ya farmake shi, wanda sai da ya faɗa da'ira ta 18, wanda ya faruwa, ya farmake shi, wanda sai da ya faɗa da'ira ta 18, wanda Ali Kanin Bello ya samu rashin nasara wannan wasa.
Wato inda gida. Jiji kenan, Alasan Bago shagon 'yan sanda, Autan Dan Muza, Dogon Messi, sai Shukurana daga duka wannan 'yan daba daga wanda za su yi signing na wasannin da za a buga. Ya ce ba gudu ba ja da ba, wanda shagon Mada kenan daga ɓangaren kudu, sai Dogo Mai Takwasara daga ɓangaren Guramada, Garkocin Do Bago Alikawoji, sai Dogo tsakanin shagon Mada da shi da Shukurana. Wato shagon Mada shine mai singileti hannun dama mai kallo, da Shukurana hannun hagu, shine fara signing. Shagon Mada zai rataba nu akan wannan wasa wanda za a fafata gobe idan Allah kai mu Lahadi. Sai Autar Dan Buza da za su fafata dambe. Wato Autar Dan Buza shine dai hannun hagu mai kallo da fesan kafa kansa, inda Dogon Sarga da ɓangaren Kuramada shine wato daga hannun hagu mai kallo. Autar Dan Buza shine wanda ya fara rattaba hannu a wannan yarjejeniya. Gashi nan shi ma ya ce ni Dogon Sarƙa na yadda na amince da wannan wasa.
Na uku shine Alhassan.
Sai dan tsakanin Alhassan Bago shagon 'yan sanda da shi da Bago Ali Kawoji.
Shi ma za su sa hannu.
Wato Alhassan Bago shagon yin da har ido shine a hannun hagun mai kallo da bai sanka, da Bago Ali Kawoji dan gurama da shine hannun dama mai kallo, wanda Alhassan ga ta ya rataba shi ma, inda Bago Ali Kawoji Bago shi ma shine gashi nan shi ma zai rattaba hannu akan wannan wasa da za a fafata gobe idan Allah ya kai mu.
Na huɗu shine Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga da na Kajiji.
Sai wato dambe na huɗu, Dogo Mai Takwasara da shi da Dogo na Kajiji. Wato Dogon Kajiji shine hannun hagu mai kallo, yayi talliya, wato ƙwaryen mullo kenan ba sai a riba. Dogo Mai Takwasara ya sa hannu, inda Dogo Mai Takwasara, wanda ni dai zan ce ban taɓa ganin wannan wasan ba, amma yan kallo ku ne za ku tantance.
Yawa, dan na ƙarshe.
Sai dambe wanda za a fafata na ƙarshe.
Na kuɗi ₦200,000 shine Allah, shine ɗan Messi.
Wato dambe da na ƙarshe na kuɗi ₦200,000 shine Dogon Messi, wanda shi ne har ilau da ga hannu hagu da farar riga da basu gaba kansa.
Na ga sarki na bambala ko ka sare ne?
Sarki ya ce bai sare ba. Wato Dogon Messi ya sa hannu. Shi magarkocin daga shi na zai rattaba hannu, shi ne hannun dama mai kallo.
Za a yi yanzu za mu shiga.
Farko tsakanin Halifa daga ɓangaren kudu, shine hannun dama mai kallo farin wando, sai Bahagon Zayyanu daga ɓangaren Guramada, shi ne ke sanye da gajeren wando ruwan toka mai duhu daga ɓangaren Guramada a kan karin. Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, shagon sama, wato Halifa. Bahagon Zayyanu ya kai shi da'ira ta farmaki mai kyau. Halifa ya amfani da wannan dama kuma ya farmaki Bahagon Zayyanu. Bahagon Zayyanu, alƙali da saki ya ce wannan ba kisa ba ne. Farmaki mai kyau, wato Bahagon Zayyanu, Halifa, Halifa, Bahagon Zayyanu, wato Bahagon Zayyanu yana bari Halifa, wannan dama ta kauce. Halifa taga taga ya dawo inda Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu ya kai shi da'ira ta 19 gwamnati wuce daga filin dambe. Bahagon Zayyanu a dambe a turmi na farko, minti 1 da sakan 24 na dambe. Farmaki mai kyau dan Halifa. Alƙali Zikiya ya ce a je a sha ruwa a dawo. Damba turmi na biyu tsakanin Bahagon Zayyani faɗa daga ɓangaren Kuramada, wando ruwan toka mai duhu, shi da ɗan Halifa daga ɓangaren kudu, wato wando fari. Dan turmi na biyu tuni da alƙali Tsakiya busa wannan fafatawa. Dan Halifa, Bahagon Zayyanu, ɗan Halifa, Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu, wato Bahagon Zayyanu ne ma ke mai ɗauka guda, kuma gaɗe Halifa ya hana shi wannan dama. Ƙarfi, mai ƙarfi da Garba Garkawa, mai ƙarfi, mai ƙarfi, mai ƙarfi, mai ƙarfi, mai ƙarfi da mai wayo, mai ƙarfi, mai ƙarfi ya karya tsaron mai ƙarfi, ya karya tsaron mai ƙarfi, ya farmake shi a da'ira ta 18, wanda sai da ya sumar da shi.